Ah, baby, baby.
Malam, wa ke nema na? Maza ai ga cikin gida ana nema na.
To, da kika fito kin ga wani ne bayan ni?
Kai ka aika nema na?
Ƙwarai kuwa.
Kai a hakan ka aika nema na?
Eh, ni ne na tura na ce a kirawo ki.
Kai ne ka tura ka ce a kira ni?
Ita ki maimaita, ni ne na tura na ce a kirawo ki. Saboda haka yanzu kin zo, ni kawai tsayawa ya kamata ki bayyana miki abubuwan da suke raina, saboda na zo da tarin ƙauna a cikin ran nan nawa, ya zama wajibi in bayyana miki.
A ina ka zo da tarin ƙaunar? A ina ka zo da tarin ƙaunar? Hmm? Ina jin ka. Ni ke tafe tare da kai?
A'a, da yawa. Ai yanayin da kike ji din ne dai na ga alamar kaman ba so kike ki ji ta ba. Amma dai tunda haka ne, ni ina ganin gwara ne abin da zan yi kawai na wuce. Kin gane? Kawai yanzu samun namba Opay ɗinki.
Ai haka.
A yau kuma ba ɓata lokaci. Ke dai yanzu sa.
To da haka kai wannan ai da ba damuwa ba ne.
A to ai mummuna ne da aiki. Ni nan da kika ganni ba na ɓata lokaci, kawai samun.
Gashi.
Eh, samun goma ke. To ba matsala. Wannan wankan naki bar dai zan masa farashi, kawai zan sa miki, ki je kawai.
To ba damuwa.
Je ki, zan tura miki.
Sai na ji ka. To Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya sauke ka lafiya.
Amin, Amin.
To masha Allah. Masha Allah.
Amin, zan sa miki, kakki damu, je ki.
To yayi, ba damuwa. Na gode fa.
Za ki ji ɗin.
To na gode fa.
Eh, masha Allah.
Na gode.
Eh. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Mu za a gaya mana abin nan ne? A kaji saboda tsabar ɓarauniya ce ita. Wai daga cewa sanan ba Opay ga ita saki fuska. Amma da kaji wai tana cewa wani yayi kaɗan ko menene. Za ki ji ba abin da za ki ji. Ni ma ko banza ai na ƙwaci kaina. Eh.
Au, daman kai ne kake nema na?
Wallahi ni ne. Kin gani na zo ni ne kaɗai. To ai gani nai. Kin san komai na rayuwa ana son ka yi lissafi. Mace dai kamar ki, Allah ya miki kyau, ya miki diri, ya miki nutsuwa, ya miki fuska mai kyau. Kuma a ce wai ba Allah na tuba a barki haka nan sakaka ga iya miya. Ai ya sha ke girki ka manci mu ci abinci irin ciyayyen nan.
Allah sarki.
Allah. Haba. To shi yasa sai nake ganin ya kamata a ce ba a barki kin tafi haka nan ba ne ɗin Allah ya sa. Inda zai son samu ne a ce an canza, ba dai ki tafi hannun wani bakin faɗo hannu na an yi da ni da ke. Saboda kin ga ai mutum ne mai ake iri da mazaje irin wannan. Na san miji ne, mutum ne mai kulle. Ya taɓa tun da yake da ke ba wai san in ji cikin ku ba. Ya taɓa zuwa da ke wajen shan askirin? Eh?
Ai kulle ne, kullum kana a cikin gida. Kullum kana cikin gida.
To ni ko Allah ya sa kika sa na samu fahimtar juna tsakanin ni da ke kika aure ni. Wajen shawarma, wajen shan askirin, wajen shan shawarma da boga, wajen cin meat pie, wajen shan Five Alive, wajen duk wani gari waje na shaƙatawa a garin nan ni zan rinka kai ki.
Allah!
Ƙware kuwa in sha miki Allahu. Kuma wata rana in na ga ayyuka sun miki yawa zan ce ma bar girki, ba sai kin girki ba, zan je in mana takawai. Allah.
Alhamdulillah, ashe dai zan samu mai so na.
A'a.
Kai.
Ai ke ɗin nan ba bai kamata a ce namiji ya samu mace irin ki ya sakaci haka kurci a hannunsa.
Gaskiya dai.
Allah ina gaya miki. Ni ko in kika shiga to sai dai fa mutuwa ta raba.
Ai baka da damuwa.
Allah. To don haka ki kwantar da hankalinki. Za ki samu freedom miki na bature. Eh, za ki samu ƴancin kanki sosai. Mu zaga da ke ki ga gari wajen shaƙatawa, ki zaga ki ga gari, ba sai kin ji a rediyo ana faɗan waje kaza ba ki rinka cewa ni kan mai gida ko wannan wajen a garin nan yake. To ki zamana da zarar an faɗa a rediyo ki ce a mun taɓa zuwa da mai gida. Mun taɓa zuwa da baby na nuna. To dan haka ni ba ruwana, ni ba mai kulle ba ne, ba namiji mai kulle ba ne. An kika ga dama ranar da ma baki ga daman ki girki ba za ki ce mai gida, kika buga min waya kika ce mai gida yiwo min take away, zan yi miki. Allah. Allah. Saboda na san halin abokina ba sakewa. Ba zai bar ki ki sake ba.
Gaskiya.
Kuma gashi ke da kanki kace ba ku zazzaga ba.
Gaskiya.
Kulle ni.
Kin san Allah, ni in Allah sa kika yarda da soyayya ta da ƙauna na muka yi aure, to duk wata sai na miki ɗinki kaya kala huɗu ko kala biyar. Leshi biyu atamfa biyu.
Allah!
Allah, ko leshi uku atamfa biyu.
Kai, alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Ba matsala.
Alhamdulillahi.
Wallahi yanzu ma dai mantawa ne da yake ina Allah Allah in zo in same ki, sai ban roƙo cash ba. Amma da Allah abin da nake so da ke, samun lamba account ɗin naki a wannan wayar. Eh, gashi samun, saboda ai ba a yi zance haka nan ba ki tafi haka nan ba.
Gaskiya.
Eh, zan danno miki kuɗi insha Allah.
To, Madalla, eh.
Yawwa. Kina ganin Jibir Fesal ni ne.
To, shi kenan.
Sai an jima.
To, godiya nake.
Dan Allah ko ba gida. Kan ya zo wani ya zo ya tare mun ke. Yawwa, kawo sannan sabo. Na ga aikin nan kana yi ne kana sakaci. Wannan abun da shi ake kece raini tsakanin abokin gaba Allah.
Oga, bai shi haka, bai shi haka.
A'a, ban gane abin shi haka ba.
Bai shi haka.
So nake mu ga yau nan kafin a ce a yi sallah mun riga mun cinye wannan ƙasar. Allah. Kai ya kake wani abu ne don Allah sai ka ce rago. Eh?
To ai oga, ana ƙoƙari. Ana ƙoƙari.
Ni wallahi so ne sai na cika wannan abin saboda na ga abin kana son mu ɗauki dogon lokaci ba mu ne abin nan ɗin sa.
ɗan kama mun ɗora.
Yawa. Kai ya za ka tura ah Sabo, wannan wani irin shashanci ne yanzu? In siminti ne shikenan kai musu asara kenan.
Oga, aikin nan ba zai yi ba.
Ban gane aiki ba zai yi ba.
Wallahi ne dai.
Dan Allah yanzu kai wannan ba abin kunya ba ne, ƙasa dan wannan ka dawo min da shi, ka nemi ka cike min ido kamar da ni mai ido ɗaya ko gaba ɗaya ba idan.
Oga.
Ina jin ka.
Maganar gaskiya aikin nan ba zai yi ba.
Saboda me?
Tsakiya fa ba saiti.
Ban gane tsakiya ba saiti ba.
Ba a ci ba, ana gaya ma tun jiya shiru.
Ni ma tun jiyan ban ci ba. Allah, tun jiyan ban ci ba.
To ai Kai daban ne.
A to a ni ba ni da rai kenan.
Eh, kai daban ne. Ayo na sani tunda kai baka ci, amma ni yanzu a ce tun safe mutum ya zo ya yi wani yana aiki daidai da minti ɗaya baka banni na huta ba. In gaskiya ne ko da zuwa ne na da ka ce dan zauna ka huta.
Ka san wani abu ne?
Baka ka abinci ba.
Ka san wani abu?
Bare ruwan sha.
To ba sai ai yanzu ba kowanne ne ba, saboda amma in kana son ka san darajar aikin a wajen abokin aiki, aka kawo masa ci ka kawo masa sha, sai ka ga aiki, ko ba haka ba? Ni kuma wannan mun yi alkawari tsakanin ni da Alhaji Tukur cewa yau gaba ɗaya za a kwashe wannan ƙasar, ka gane, a shiga da ita ciki wannan yashin filistin.
To ai
Saboda kaga shi oga yana ciki, oga dan Sale yana ciki.
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
Kaga ga Abdulrahman, ga Murtala, duk suna ciki, ga su Musa.
Amma da gaskiya ne jakai ya kamata ka kawo.
A'a.
Ai ba irin mu mutane za ka kawo ba.
Ai wani aikin jakin ba zai ba, sai dai mutum yayi.
Oh,
Yanzu in jaki ne ai na dan giloda masa kenan, ba sai ya huta ba. Amma kai yanzu da yake ba jakin ba ne, ai cewa kai zaka huta.
Amma baka kawo min ruwa ba, bari abinci.
Maciji ne.
Kana gani yanzu na ɗauka fa faɗuwa na yi. Ko iya nan ai ka duba tafiya ta.
Yanzu abin da nake so da kai, za ka yi wannan aikin koko ba za ka yi ba in sake neman waɗansu? Na ga sabgar na sai na nemo ma kishiyoyi. Ye?
To ka ji ma.
Ye?
Tunda haka ne ma, in ma baka bani abinci ba, ni zan je ko ruwan masallaci na sha, zan je in yi sallah. Duk da ai dole ka bari a huta.
Daure ka kai wannan ɗin. Sai mu je mu yi sallah.
Sallar barin da za
Ai ni ma ba kafiri ba ne, musulmi ne.
Oga, ka yi haƙuri. Allah ne ya faɗa. Inna salata anil mu'minina kitaban mawquta, haka Allah ya ce.
Allah.
Saboda haka dole a yi haƙuri.
Allah sarki.
Ana cewa Allahu akbar.
Ka san ni da a'a, ni sai in je in kai da kaina ai. Ka san ni ina makaranta Allah ne na gudu. Ina makaranta Allah ne na gudu.
Kuma din ne dan kaɗan muka samu. Amma dai To Shikenan.
Eh, ina makaranta Allah ne na gudu. Ka san kuma ni da ni abin da na sani, ya kamata mu rinka zagewa mana aiki, amma yanzu tunda an kira sallah kuma bisa umarni da aka yi, duk abin da muke aka kira sallah mu bar shi, ko ba haka ba?
Haka ne.
Zan je sai a zuba wannan din, ni din na zama kai.
Yawwa.
Kai kuma din ka zama ni.
Na da zan dinga zuba ma.
A'a, sai ka ce wani bawan ka ba discipline kenan.
Yawwa. Ayo, kuma Tunda haka kake so, ni na dinga zuba ma, kai ka dinga kaiwar.
Ba discipline kenan, ba discipline kenan.
A, yau kuma discipline ba gashi an same shi ba. Ai daman idan ƙarami ya kasa sai babba ya karɓa, saboda daman a Najeriya ne kawai ake samu babba ya danna ƙarami, amma in dai ba haka ba.
Ka gani wai na ne na ji dai dan sagi da Allah, dan da Allah mu dan je da Allah, dan Allah mu dan je ka kai.
Asabe, Asabe.
Na'am, mai gida.
An ce to ko an min lamani ne, an sahale, an lamince min kuɗin cefa nan ba sai na bayar ba.
A'a, mai gida, fita za ka yi ne?
To fita zan yi mana, ai zaman gida Sai ku mata, ku ma matan yanzu kun zagara.
A sosai.
Ko ba haka ba?
Wallahi sosai ma.
To sai dai an ci gaba da bin mu da addu'a, Allah ya buɗa mana, Allah ya
Ana nan ana yi, mai gida. Ana nan ana yi ba dare ba rana.
Yawwa, sabiya sabiya ruwa.
Ana nan ana yi.
To Amin amin.
Allah ya daɗa taimako.
Kuma an yi addu'an ana son a bi ta da sadaka.
Sosai ma kuwa.
Addu'an nan da sadaka. Saboda ijaba ta zo alata izza cikin gaggawa. Ko ba haka ba?
Haka ne, mai gida.
To yanzu ga dai wannan kuɗin cefanen.
Mai gida.
A lallaɓa da Allah, abin da ya samu a lallaɓa.
Mai gida, wannan saboda Allah, mai gida, ka san abin da ka ba da ai ko?
Jaka 2 fa da rabi na ɗauka na baki. Naira ɗari
1,000 mai gida, ka san ba ta isa ba tana ka ba da 500, mai gida, saboda Allah, 500.
Yanzu uwar gida, menene ke isa? Duka ba haƙuri ake, kuma dole ku mata sai ku rinka yi wa mazajen ku uzuri, sai ku rinka mana uzuri saboda halin rayuwar. Samun ma ya ragu, buƙata kuma ta ƙaru. Haka ake ciki.
Kullum mai gida ai ta ciko, ai ta ciko, saboda Allah, kullum zancen kenan, mai gida.
Shakura minki, ina nan in Allah ya yarda ana gayan ma Allah, kuma ina gayan ma Ubangiji bukatuna, in Allah ya biya min, uwar gida, ni na san me zan miki. A ci gaba dai da haƙuri da mu. Eh, a ci gaba da haƙuri da mu.
To mai gida.
Yawwa, saboda wani lokacin namiji ya ɗauko kuɗi ya ba da na cefane, a raina ɗin kamar an rage masa ƙwarin gwiwa ne. Amma in ya ba da aka karɓa aka ce to ba komi, zan jalauta hakan nan, Allah kuma ƙara buɗawa. To an ƙara masa ƙwarin gwiwa ne sai ya fita da ƙarfinsa. Amma aka ba shi ya ba ɗin aka raina, sai ya ji gaba ɗaya kamar ba a ganin ƙoƙarinsa.
To mai gida, Allah ya taimaka.
Amin amin.
Allah ya daɗa buɗi.
Amin amin. Abin da ya samu a yi kin san ba rainawa ne. In ta kurkushe ma za ki yi ki.
To mai gida.
In kuma ma a tuwo za a yi, duk a yi in zai isa, ko ba zai isa a yi tuwo ba.
To mai gida, tunda abin da ka ce.
Amma Shinkafa fara da mai ne ma a yi.
To mai gida, ya za a yi tunda dai.
Kwana da yunwa ne haɗari.
To mai gida, ya za a yi tunda dai haka ka ce.
Yawwa. In kuma Allah ya da Allah ya buɗa min, tunda na san ke ma abociyar mangwaro ce, zan siyo miki mangwaro. Binta Siga zan siyo miki ko ɗan Kamaru.
Mai gida, Binta Siga dai.
Binta Siga ko ai ya san ki Ake san Binta Siga.
Eh, Siga dai. Sosai mai gida. To mai gida, Allah ya kiyaye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Sabo.
Ah, Malam Lado.
Sabo, ya gari, ya aiki?
Alhamdulillah, ya na ganka kuma ka yi tagumi kuma ga ƙofa a rufe, mata gidan ba da ne?
Sabo, ai ka san tatsuniyar gida gizo ba wuce ƙoƙi.
Subhanallah.
Tatsuniyar gizo ba wuce ƙoƙi. Baiwa Allah nan ina ji tana nan, tana nan a kicin.
Eh.
Rufe ƙofar ta yi. Saboda a guma min ɓacin rai, a guma min baƙin ciki a zuciyata. Shine da in fita wajen wani ya san damuwata ko ya san cikin gidana ba daɗi. Sai na ce to gara in haɗe baƙin cikin in zauna a cikin gida.
Eh, hakan ma ka
Idan abin ya fi ƙarfin haka, sai in san matakin da zan ɗauka. Tana nan a kicin.
Hakan ma ka yi dabara.
Tana nan a kicin.
Amma dai gaskiya irin wannan ai bai kyautu ba. Ana zaune gida ɗaya, mai gida kuma a gidansa.
Ka san suka ɗan fahimce ka ba ka da wani mamora sosai, ba ka da wasu kuɗi a ƙasa.
A'a. Eh.
To faɗiya ta ko wani lokaci sun dinjima ki.
Subhanallah.
Amma da rigima ta yi ta san ina da kuɗi, ba za ta yi min wannan abubuwa. Ina da filaye da fulotai.
Baƙo muka yi a gidan ne.
Sabo ne, ai Sabo kuma ya wuce baƙo a gidan nan.
Saude? Kina so ki ga annabi kuwa?
Ya aka yi?
Ana nuna miki annabi kina rufe ido. Yanzu tsakani da Allah Saude, ki zo ki rufe ƙofa ki tafi, mijinki yana gida kina gida kuma ki rufe ƙofa.
Ga mata.
Eh?
Ga mata.
Me yake faruwa?
Ya gaya maka abin da ya yi?
To ni menene? Menene? Me yi ka rasa a gidan nan? Ki rasa ci ko ki rasa sha? Eh?
Ina?
Yau wajen kwana 4 kenan ma ba zan ɓoye ma komai ba saboda kai ka riga ka zama ɗan uwa.
A ƙwarai.
Ba ni da aminin da ya wuce ka kaf garin nan.
Wannan gaskiya ne.
Ina jin kwana 4 rabon da baiwa Allah nan mu tashi ta ce min ina kwana ina yin ƙwarai kuwa.
Eh?
Kullum fushi take. Kullum fushi, kullum zuciya kamar kububuwa.
Saude.
Wato malam dai kullum sai dai ka faɗi laifina, kai naka ba ka faɗin abin da kai.
To ni yanzu
Ba ka faɗin abin da kai, sai dai kullum laifina.
To ai shi shugaba a gidansa ko ba komai ana ɗaga masa ƙafa.
Saboda da Allah. Shi in mutum ya abu ai ya ringa nuna shi ma ga abin da yayi, ba wai haka kurin za a ɗauki laifi a ringa ɗora mutum, saboda da Allah.
To Sabo, na ce ma ba ni da laifi?
A'a.
Eh?
Na.
To sai ki faɗi laifi na, ga na gashi shi faɗi laifi na.
Yanzu me yake faruwa?
Saboda Allah malam Sabo, abin da yake bayarwa baya isa. Eh?
Shine kawai matsalar.
Baya isa saboda Allah da Annabi. To in kayi magana sai a ce ka fiye ƙorafi.
To shikenan yanzu Yanzu dai ƙorafi dai mai sauƙi ne, saboda haka sai a bar ƙorafi.
Saboda da Allah. To.
Ina Lado?
Ga ni nan ina jin ka, Sabo.
Ni da za a ji shawara ta.
Eh.
Ita yanzu abin da ake bata baya isa.
Na'am. To menene yake isa yanzu a rayuwar nan?
Kuma yanzu duk abin da ka sani ba isan nan yake ba.
Ina lallabawa ake.
Eh, kuma ka san akwai magana can da ake cewa ba mu sani ba, wai in talauci ya maka yawa to ka ƙara aure.
Aka ce ka ƙara aure.
Idan ka ƙara aure, arziki ne yake ƙaruwa?
Eh, arziki ne haka dai kitabun ra'asi ne.
To.
Tunda ba a tabbatar da ingancin hadisin ba.
To da a ce ya inganta, zan yi ce maka to akwai wata yarinya daga kan kwanan can.
Wace ce da Allah?
Ita ko rubutu ka bata ta sha sai ta kwanta baki alaikum, ballantana ma ta ce bai isa ba.
Ce mai biyayya ce.
Mai da'a.
Eh, mai da'a.
Mai da'a.
In kuma na dawo babu fushi fa?
Ba fushi, ba ruwanta.
Yanzu misali na fita harkar bata yiwu ba, sai na dan samo garin kwaki da kuli.
Allah.
Eh.
Ta za ta yi Allah masa albarka.
Dan Allah
Kuma sai ka ci kai hani'an.
Kana ji na?
Sannan
Dama ta hakan ka fito, abin da ya kawo ka kenan.
Ai ba ce.
Abin da ya kawo ka kenan. Ka zuga shi ko? Wato tunda baya samun abin da yake so ya aure, ya ƙara aure. Malam, kaka ji wannan maganan tasa, ka bar maganar.
To dan me ba zan ji magana?
Ka bar maganan sa, na gaya maka malam, ka rabu da shi.
Kina ji da kyau? Ai wannan abin da ake faɗa ba fa cewa aka yi ki fita ki ba wata gurin ba.
Ban ji ba.
A'a, kina ciki.
Ki zauna, zan zauna da halinki.
Ai miki kanwa sai ta zo tana ma ce miki yaya. Ba shi kenan ba ne?
Kenan. Ita tunda za ta iya haƙuri, idan can nan wajen ki ne ya zafi, can wajen Sai a juya nan.
sai a juya nan.
Malam, ka rabu da shi, wannan al'amari dai bai kai ya kawo ba malam, ko ma me abin da Allah ya bayar za a yi malam, za a haƙura.
Kuma ka san ko wutar lantarki.
To alhamdulillah. Ai inda kin fahimce ni.
Malam, za a yi.
Da tuni ba ai haka ba.
Inda kin fahimce ni da ma sabu bai jin matsalar ba.
Gaskiya.
Babu komai malam.
Wallahi har na fara tunanin.
Duk abin da ya kamata, wannan maganan babu shi. Ka san Allah, ka fita daga gidan nan ko in maka kafa ɗaya.
Eh.
Ya abokin nawa.
Ka fita daga gidan nan ko in maka kafa ɗaya.
Ina Lado, to yanzu ni zan je.
Sabon
In ya so in an abin nan zan da je gurin Tukur mai rake.
Dan wallahi tana da ƙwarin ƙashi.
A sosai.
Eh, je ka kawai.
Eh, kai fa ka fi sanin wannan.
Na san ma Wallahi tana da ƙwarin ƙashi.
Kai ka fi sanin wannan.
Sadaukiya ce.
Malam, kakka ji shawarar shi.
Uwar gida.
Ka rabu da shi.
Uwar gida kina mun.
Ka rabu da shi malam, duk abin da ya kamata malam ayi. Duk abin da Allah ya hore ya kawo malam sai ayi haka nan, babu damuwa, kakka da.
To shikenan.
Kakka damu malam, ai ana tare malam.
Ai uwar gida, da na jikin haka ne sai na ji gaba ɗaya duniyan ba na jin daɗin.
Malam, kakka damu.
Allah.
Wallahi kakka damu.
Ran nan ji ne kamar in shiga tsakiyar mutane, mota ta tafi daga gabar da gudu, tirela kwantena in shiga kawai su kurmushe ni hankali na.
Ka ja min asara malam. Wai ya zubillahi haba mana malam, me yayi zafi? Eh, malam.
Amma in dai har zaki ci gaba da kula da ni wannan magana nasa.
Malam, insha Allahu rabbi kakka samu damuwa malam.
Yau me zaki dafa min?
Me kake so mai gida?
Ina son dambu ya ji mai.
To ba damuwa, an gama.
Kuma zai baki aiki ki mun dan wake.
A'a, babu komai malam, babu wani aiki, insha Allahu an gama.
Ki faɗe min shi da manja.
An gama, an gama, an gama mai gida, an gama ka.
Allah. Ke kuma zaki rinka ɗauko kina sa min a baki.
Ba damuwa, an gama mai gida, an gama, an gama.